Jihar Kano da al'ummar Najeriya gaba ɗaya, assalamu alaikum. Sunana Ambassador Kamal Kyauta Madakin Gini, State Coordinator na ƙungiyar Abba Kabiru Yusuf Ambassadors. To, abin da nake tafi da shi ga al'umma shine, na farko zan yi godiya ga al'ummarmu na jihar Kano da na sassa na Najeriya daban-daban, duba da fitowa da suka yi, suka ainihin dangwala halattacciyar ƙuri'a ba tare da an biya su ko ficika ba ga jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma abu na gaba, zan yi kira ko kuma zaburarwa ga al'ummarmu. Zaɓen nan da yake towa zaɓe ne tsakanin ƙarya da gaskiya, zaɓe ne tsakanin duhu da haske, ma'ana zaɓen gwamna na ainihin Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma wa'yancan 'yan badan-badama. To, mutane dole sai sun fito sun yi aikin nan tuƙuru, an yi kuma zaɓen nan da gaske domin mu tabbatar da cewa mun kake a sashe insha Allah. Eh, a zaɓen da ya wuce akwai ƙalubale gaskiya da aka fuskanta a wasu wajaje, kuma kowane wajaje akwai yanayin yadda suka fuskanci nasu. So musamman dai zan yi kira ga ainihin 'yan uwana matasa, musamman waɗanda suke yin siyasan nan ta daba. Yana da kyau mutane su gane ciwon kansu, su fita daga cikin harkar siyasar daban nan. Duk wanda zai ɗauki kuɗi ya baka kai tashi hankali ko kai wani abu, to ba masoyinka ba ne ba. At least duk wanda zai ɗauke ka ya mayar da kai makaranta ko ya koya maka sana'a, wannan shine masoyinka. Amma ta kai ta kawo wannan jam'iyya ta tsiya ko kuma ta tsintsiya dai, duk ya ma sunanta ma dai, suna bi suna ba matasa, bayan su ne suka janyo yawanci sanadiyar lalacewar matasan nan. Saboda yawanci matasan nan za ka samu drop out. So in ba drop out, in ba yawanci matasan ma dai an lalata tunanin mu ba, ya mutumin da ya janyo ka daina zuwa makaranta, kana ji kana gani, kuma shine zai baka makami ya ce ka je ka saruwa ne? Sai kuma abu na gaba, ɓangaren agent mu na jam'iyya, yana da kyau da yasa shine shi dai gwamna da kake gani, mu a ɓangaren mu na jihar Kano a siyasa yanzu shine shugaban ƙasar mu kuma shine gwamnan mu, ba mu da wanda ya fi shi. Mutane su fuskanci a kujerar gwamna tana da matuƙar amfani. Idan muka koma baya daga 2011, lokacin da jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna a jihar Kano, duk yadda ta kai da yanayin yadda gwamnatin Jonathan take a wannan lokacin, amma mu jihar Kano mu yan gata ne, yan aljanna ne mu. Duba da yadda a lokacin dukkanin wasu ayyuka, kama daga empowerment, da scholarship, harkar ilimi ta ainihin cikin Kanan ma, duk yanayin ajujuwa, gine-ginen ajujuwa da duk waɗannan ayyukan a tituna da aka yi a jihar Kano, duk dai wani aiki ba aiki da ya tsaya. Sannan kuma duk haɓar gine-gine na biranen nan da Kwankwasiya da ainihin Amana da Bandirawo, duk a wannan lokacin aka yi. Babu wani abu wanda za mu ce federal government ta so. Kun ga saboda muna da jagora, muna da haziƙin gwamna, shi yasa muka samu damar yin wannan aikin. To kun ga idan mutane muka je muka zaɓo gwamnan da yake talasuru, gashi nan ga irinsa, wanda ba haziki ba, ba zai iya wannan ayyukan ba. Amma in dai muna da gwamna, duk wani ayyuka da muke da buƙata zai iya yi. Gaskiya ne, Abba Kabiru Yusuf ya dace da bukatun, saboda duk wani abu, kamar yadda nake gaya maka, sai da jajircewa irin ta gwamnati. Saboda abin da nake tuna, a lokacin gwamnatin baya akwai issue na Boko Haram, amma da yake gwamnan a tsaye yake, gwamnan namiji ne, gwamnan jagoran jagora ne, madugun madugu ne, babu wani ɗan Kano wanda zai ce aikin gwamnati ya tsaya. Za ku ji an samu fashe-fashen bom ɗin, amma kuma a gobe sai ku ga an ci gaba da aiki, ma'ana aikin gwamnati bai tsaya ba. Kun ga 'yan adaidaita so ba su daina aikin su ba kenan, 'yan kasuwa su ci gaba da zuwa kasuwarsu. To balantana yanzu a wannan lokaci muna sa rai akwai tsaro da komai da komai. To kun ga za a samu ci gaba ma, za mu sa rai da ci gaba ma fiye da ma irin ma na wannan lokacin, tunda shi wannan jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kamar baba ne a wajen Abba Kabiru Yusuf. To shi dan ya zo ya tarar da garin cikin lafiya da kwanciyar hankali. To in Allah da muna sa ran za a aikin ma da yafi wanda aka yi a baya. So yan adaidaita, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, mata, matasa, kowa ya fito ya zaɓi wannan gwamnati saboda gwamnatinsa ce, saboda ta yi tanade-tanade wanda za su taɓa rayuwarsa ta yau da gobe. So albishirin, kamar da yadda kuka sani, kamar kuma yadda muka saba faɗa, kamar yadda kowa ya sani, ko ɗan adawa an ka tambaye shi ya san wannan gwamnatin gwamnati ce ta mata da matasa. Duba da yadda ko da yaushe manufar Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine ya tallafa wa mata, ya tallafa wa matasa. Idan ka duba manifestation nasa, an yi maganar empowerment na mata, an yi maganar empowerment na matasa, an yi maganar ilimin mata, an yi maganar ilimin maza. So kuma akwai wani abu da mutane suke kasa ganewa: duk al'ummar da aka ga ta ci gaba, to ta ci gaba ne ta sanadin ilimi, saboda ana samun kuɗi ne yayin da aka samu ilimi. Ma'ana in kana da ilimi, to akwai yiwuwan za ka samu Abin ga wealth, in ka samu kuma kuɗi, ma'ana za ka samu power. Yanzu ko China da muke gani, ya ilimi ne ya kai su matsayin da duk ko su America, Rasha, duk ƙasashen da muke ganin sun ci gaba, ilimi ne ya kai su matsayin da suka kai a yanzu. So kiran da zamu yi da yan uwa matasa shine mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ranar zaɓe. Babu wani abu da zai faru in ba alkhairi ba. Maza da mata, a fito ai zaɓe, a fito mi farin dango. Kamar yadda jihar Kano muka ciri tuta wajen yawan ƙuri'u, to mu tabbatar da cewa mun ɗaura Abba Kabiru Yusuf da ƙuri'a da ta fita kowane gwamna yawa a Najeriya. So kiran da zan yi ga al'ummar jihar Kano, 'yan Kwankwasiya, matasa, shine mu tsaya tsayin daka mu kare abin da muka zaɓa bayan mun fito mun yi zaɓe. Sai kuma kiran da zan yi ga 'yan uwana agent, na farko dai ya kasance duk mutum, duk girman san aka bashi agent da ilimin sai tabbatar da cewa an bashi ne saboda ya cancanta ya agent. Saboda agent ana buƙatar mutum mai ilimi, ana buƙatar mutum mai hankali da nutsuwa. To amfanin kwa da za ka yi shine ka tsaya ka tabbatar da cewa ka kare wannan akwatin. Sai kuma yanayin yadda ma'aikatan INEC ɗin nan suke na yanzu, ban ce gaba ɗayansu duk ba daidai suke ba, amma dole sai mun tsaya mun lura da su, sai mun bi su bumper to bumper, mun bi su, mun marking ɗinsu. Duk wani abu da muka gani an yi wanda ya ainihin fita daga cikin abin ga guidelines na zaɓe, to mu tabbatar da cewa mu bari ya faru ba. Mu tabbatar da cewa ballot paper mu ta zo daidai, mu tabbatar da cewa BVAS ɗin ita ma a daidai take, sannan mu tabbatar da cewa dukkanin wani abubuwa da ake buƙata na wajen zaɓe suna daidai. Sannan kuma kiran da zan yi da ainihin matasa shine duk wani abu da muka gani zai tayar da hankali a wajen zaɓen nan, gam yadda ya faru. Duk abin da muka ga ko wani yana neman mu da hayaniya ko tashin hankali, mu kwantar da hankalinmu, shi ma mu kwantar masa da hankali, mu tabbatar da cewa a wajen bai tayar da rigima ba. Sai dai idan muka ga abin zai ainihin janyo abin ya wuce, kamar ya zama out of control, to sai mu nemi kuma jami'an tsaro inda suke kusa-kusa da wajen domin mu tabbatar da cewa mun yi calming wajen down, ba a samu rigima ba. Sai kuma iyayen mata wanda suka zo wajen zaɓe, idan ba ku gane cewa ga jam'iyyar mu ba, duba da yanayin ballot paper din akwai ɗan rikitarwa, so mu tambayi agent din a ce ina jam'iyyar, ina agent din jam'iyyar NNPP. In ya ce gashi, sai a tambaye shi, to a nuna min jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai kayan marmari. To insha Allah in dai muka yi haka, za mu yi zaɓen mu lafiya, mu gama lafiya.